Banned WhatsApp, ma'ana WhatsApp ɗin da aka yi banning kenan. A cikin waɗannan 'yan kwanaki ina samun saƙonni da yawa a game da banned WhatsApp, ma'ana WhatsApp ɗin da WhatsApp suka yi banning ɗin shi ko kuma suka kulle maka number. Kuma hakan na iya tsayar ma mutane da kasuwancinsu, wasu kuma fira da abokai, wasu nishaɗi da kuma abubuwa da yawa. To in har a ce WhatsApp suka yi banning ɗinka, to ya kamata ka tsaya ka kalli wannan bidiyon, ko kuma ba ma su maka banning ba, don bidiyon nan na da matuƙar muhimmanci. Saboda a wannan bidiyon za mu magana ne akan abu guda biyu. Na farko shine, me yasa WhatsApp ɗin za su suke banning ɗin account ɗin mutum ma gabaki ɗaya, me yasa za su kulle maka account? Sa'annan za mu magana akan idan WhatsApp suka kulle maka account, ya za ka gyara? Yanzu dai za mu ɗauka na farko, me yasa WhatsApp suke banning ɗin account ɗin mutum? Abin da yasa WhatsApp suke banning ɗin account ɗin mutum dai ba wani dalili ba ne iyakacin waɗannan dalilan guda huɗu da zan lissafa. Na farko shine using unofficial WhatsApp, ma'ana WhatsApp ɗin da ba official ba kenan. To me WhatsApp ɗin da ba official ba? WhatsApp ɗin da ba official ba shine WhatsApp ɗin da ba WhatsApp suka yi shi ba, hacker suka yi shi. To ta ya mutum zai gane cewa WhatsApp ɗin nan ba na WhatsApp ba ne, hacker suka yi shi? Ai na san mafi yawancin ku kun san GB WhatsApp, kuma kun san irin features ɗin da ke cikin GB WhatsApp. Za ku ga abubuwa da yawa ta inda ko da a ce an tura wa mutum message ya goge, still sai ya gani. Kuma zai iya ɗaukan status ya je ya saving a cikin wayanshi ba tare da status saver ba. Kuma zai iya tura message ɗin ya ga dama, lokacin da message ɗin zai tafi zai tafi. To ka ga wannan matsala ne babba, saboda zai iya kare ma wani yana ƙoƙarin tura abu ne ya goge saboda ba shi ya so ya tura ma ba, ƙila sirrin shi ne kuma zai gani. To shi yasa WhatsApp suke banning duk wani account da ke using unofficial WhatsApp. Na farko kenan. Sa'an nan na biyu, yawan tura message kala ɗaya. Yanzu a misali a ce kana birthday ko kana wani abu ko makamancin haka, kuma kana so ka tura saƙonni, sai ka bi mutane ka ta rinƙa transfer, ka rinƙa forwarding, ka rinƙa forwarding, ka rinƙa forwarding, ka rinƙa tura mutane sama da 100 ma haka. To WhatsApp za su iya kulle maka account ta dalilin nan. Sai na uku kuma shine shiga too many groups. Too many groups shine shiga groups da yawa. Ka ga mutum yana daga shine wancan group ɗin, shine wancan, shine wancan, shine wancan group ɗin, shine wancan group ɗin, group har sun mai yawa, wani sama da group 100 yana ciki. To WhatsApp za su iya kulle maka account idan kana amfani da wannan. Na uku kenan. Na huɗu kuma shine spam message. Ma'ana message ɗin da bai kamata ba kenan. Za ka ga sun tura message ɗin batsa, wasu zage-zage, wasu cin mutuncin wani, wasu kuma WhatsApp ɗin ma suna ƙoƙarin su yi hacking ɗin shi gabaki ɗaya. To wannan matsala ne sosai, za su iya kulle maka account idan kana using irin waɗannan abubuwan. Da haka waɗannan duka da na lissafo ya kamata ku bi su ɗaya bayan ɗaya, ku tabbatar ba kwa yin su. In kuma har WhatsApp sun maka banning ɗin account, to shi ma zan muku bayani a kan shi ta yadda mutum zai gyara shi. Mu je kan bidiyon yadda mutum zai gyara WhatsApp ɗin shi bayan an mai banning. Amma kuma kada ku
Da farko za ka nemo Google Chrome na wayanka, sai ka shiga kamar haka. Bayan ka shiga Google Chrome na wayanka, zai kawo ka guri kamar haka. Sai ka danna, sai ka shiga gurin typing, sai ka rubuta WhatsApp. Ka rubuta WhatsApp, sai ka danna loading. Ka yi loading ɗin shi. Bayan ya gama loading, zai kawo maka nan guraren searching ɗinka na WhatsApp, sai ka danna nan guraren. Ka shiga WhatsApp kenan. Bayan ka shiga WhatsApp, sai ka dawo ka yo ƙasa. Ka tafi a hankali, ka taho har ƙasa. Bayan ka taho ƙasa, sai ka zo gurin help center, contact us. Sai ka danna contact us. Bayan ka danna contact us, ka gansu WhatsApp Messenger support, WhatsApp Business support, WhatsApp gashi nan dai gabaki ɗaya. Bayan ka zo, sai ka danna na farkon nan. Sai ka zo nan guraren, sai ka sa number ka. Sai ka sa email address ɗinka, sai ka ƙara saka email address ɗinka, sai ka zaɓi Android ne kake amfani da shi ko iPhone. Sai ka rubuta wannan message ɗin da zan sa maka a ƙarshen wannan bidiyon. To insha Allah bayan ka yi wannan, nan da 24 hours za ka ga account ɗinka ya dawo.